أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau 5 ga wata ko watan 6 ne ko? Allah subhanahu wa ta'ala hijira an haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wasalam 2026 ko, wanda ya daidai da a kusan 20 da wani abu ne nake tunani ko, ban riƙe da figures ɗin, 20 da nawa da takwas ko, a wannan watan na Zulhijja kenan. To insha Allah hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447. Insha Allah, Allah subhanahu wataala, to 18 mun za a ci gaba da karatun da muka yi hutu, saboda kowa ya san an yi hutu na sallah. Satin da ya wuce ba a yi karatu saboda ana cikin sallah. To insha Allah kuma Allah subhanahu wataala sake dawa da mu, za a ci gaba da wannan karatun a littafin mai albarka, shine littafin Arba'una Hadisi, ma'ana littafin Imamun Nawawi, wanda ba sai mun sha dai faɗa, mun sha faɗa, mun sha faɗa, ba ma barin faɗa. Littafi ne dai wanda kowa da ya san matsayinsa a gurin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne wanda kowa da ya san matsayin kuma ya san amfanin shi. Wannan Arba'una Hadisi shi ne dai wanda muke karanta a nan. Da littafin Imam Nawawi, kan dan mu yi hutu mun aje karatunmu hadisi na 24, shine hadisin Abu Zarr al-Ghifari. Hadisi na Abu Zarr al-Ghifari. Kowa ya san Abu Zarr al-Ghifari sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi faɗi manaqibu ɗin shi, mun faɗi ko wane ne shi, mun faɗi daga ina ya hito, ɗan wace ƙasa ne, ya sunan shi ma farko, bayan haka ma wani irin gudunmuwa ne ya baya addinin musulunci. Mun faɗi cewa da shi ne mutum wanda ya kwana kusan kwana 30 cikin Ka'aba yana jiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na 25 ko, yana jiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama har dai Allah subhanahu wataala ya kaddarci yayi ido bi da shi. Karatun da muka aje shi ma hadisin Abu Zarr al nan ne, ya ibadi, ya ibadi. Ba mu tada mun yi dogon bayani ba a hadisin lokacin, dama ya zo ƙarshen sati kuma ya zo ƙarshen karatu, sai kasance ba mu yi dogon bayani ba a wannan hadisi. Hadisin da muka aje na Abu Zarr al-Ghifari shi ma na wanda Allah subhanahu wataala yake cewa, shi kuma hadisi ne na wa? Hadisi ne na Qudsi. Shi ma yana magana dai akan ma'ana ma'iyya da zama bawa tare da Allah subhanahu wataala. Shi hadisi da muka gama karatu yana koyar da na farko dai Allah subhanahu wataala shaida mana tun farko, yace shi ya haramta zalunci a karan kanshi, kuma sai ya sake sa shi haramun a gurin al'umma gaba ɗaya. Kaga tun farko hadisi na koya muna a'a, zalunci haramun ne. Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ce inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum. Yace na haramta zalunci kaina, ni Allah ya ce bana zalunci, kuma sannan kuma ku wannan haramcin ba ni kaɗai ba, Allah subhanahu wataala ya ce su ma ya haranta shi akan ku kuma ɗin kanku. Malam mun ka yawa wallahi. Ya haranta zalunci a karan kanku, ma'ana Allah subhanahu wataala bai da ai zalunci ba. Zalunci ta ya za a yi zalunci? Ai ɗan adam ne zai iya zalunta ɗan adam ɗan uwansa, amma Allah subhanahu wataala da yayi bawa, ta yaya zai zalunce shi? Me yake bawa yake da shi wanda ya tsone ma Allah ido har Allah zai zalunce shi? Kaga in ka kiyaye, kila zaka ga ashe zalunci yana fitowa ta hanyar mutumin da kila yake da wani abu wanda baka da, ko kuma wata dama da baka da, sai ka zalunce shi cikin bai sani ba, ko a baina idonsa ko kuma bayan idonsa. To shi kuma duka gaba ɗaya da bawa da kayansa gaba ɗaya duka na Allah ne. To ta yaya Allah zai zalunci? Allah ta ya haranta shi, kuma ba shi kaɗai ba, duk wani wanda yake sarki ko jagora ko kai ko da mu'amala ka mutum da mutum ko mutum da iyalinsa, to haramun ne zalunci tsakaninsu. Wannan ya nuna mana tsananin haramcin zalunci. Sannan kuma hadisi yana nuna mana tsananin bawa a gurin Allah subhanahu wataala, kada bawa ya sake ya manta dukkanin yawansu, kamar mutanen da suke gan cewa Kila in ka haihi 'ya'ya biyu ko suka wuce biyu, kamar kila ko 'yan boko ko wani abu, a ce 'ya'ya suka kai 10 ko 20, wai mutum ba zai iya ciyar da su ba ko sun yi masa yawa. To abinda aka yi mutum ya manta, da mutum ya kiyaye wannan hadisin, ba zai iya gane 'ya'ya sun wa mutum yawa ba. Saboda ai da mai ɗa ɗaya da mai ɗa 20, shi mai ɗa ɗaya bai da dama ya bugun gaba ya ce shi yake ci ɗansa. Haka shi ko mai ɗa 20, su kuma duka dai kowa dai komai dai na Allah ne. Allah subhanahu wataala kuma in za ka gane, in kana da 'ya'ya biyar ko shida, to da ɗaya zai rasu, to ya kamata 'yan hankali zai nuna wa a ce duk dare kana cehonin naira 3,000 3,000 ko 5,000 5,000 dai mutai 5,000 5,000. To ana nan suna su shida, sai ɗaya ya rasu. To ya kamata inda hankali zai nuna wa sai a rinka ganin rizabuwa sauran kuɗin nan akan tunda wancan mai cin baya nan, to ya kamata a rinka ganin nasa aje yana raguwa, yana sai ka tara. To kuma ba za a gani ba. Haka ma mutumin da yake ciyar da huɗu ko biyar, ana aihuwa wani, za ka ga kuma Allah subhanahu wataala cikin ya san yadda zai yi, kuma ya sake ba shi damar ciyar da wannan ɗin. Haka mutum yana da mata uku ko huɗu, ya saki ɗaya, sai ga wahalar da yake neman abincin na huɗu, matan huɗu, kuma ita yake neman abincin mace uku ko biyu. A taƙaice dai, gwargwadon zuwan mutane, gwargwadon zuwan abin da Allah yake baka, budget ɗin da Allah yake maka. Wanda yake budget ɗin mutum 30, to Allah zai mishi allocation na mutum 30. Wanda yake na mutum huɗu, to ko Allah zai masa haka. Za ka ƙara yadda da magana na. Mutum na saurayi bai yi aure ba, kila abokansa huɗu, biyar, shida duk sun yi aure, sai shi kuma yana nan Allah bai taimaka ya yi aure ba, to yana gida zaune bai yi aure ba. Za ga wancan ma'auratan in sata yan mai ta Allah sai ya hore musu yanzu su ciyar da iyalansu. Kila ma sai an kira shi gidan abokan ya ci abinci. Kila ma karke sabulun wankan shi sai ya laɓa bayan kama kanwar shi saurayinta ya kawo mata ya ɗauke ya wanka, saboda mi? Ƙarancin baya da. Allah yana baka gwargwadon neman ka. Shi yasa in ana son mutum ya yi jarunta, a yi mishi aure. In ka son mutum ya zama rago, ka ƙi mai aure. Dan duk mai aure, duk wanda ta ɗan tsofaffi ya sani, ina da na kusa da hannu na yanzu haka ya sani. In aka wa mutum aure, to bakin kaimin da ake wa mutum, in dai har yana son auren nan, to kakka ma ce mai komai, duk yadda zai yi sadda za a je a nemo kuɗi, ku nemo samari ƴan uwansa su kashe, to kila shi in ya nemo karamci ya raba kashi uku, ya ɓoye kashi biyu, kashi, saboda ya san abin da ke jiran shi. Amma mutum bai da aure zai kwance ya ce shi da wa bai ci da kowa. To kaga kenan mutum na son ya jarunta, ana sai ya tahi ya miƙe tsaye, to ai masa aure. To Allah subhanahu wataala ya nuna mana ashe dukkanin mu gaba ɗaya ɗaya mu ce muna neman Allah ya ba mu abu ɗaya, to Allah zai iya ba mu ba tare da ya rage komai a cikin mulkinsa ba. Haka kuma yake cewa da duk mu taru da duniya gaba ɗaya, da na farko da na ƙarshe, aljannu da mutane. Wannan kuma 'yan siyasa ya kamata su ƙara duba wannan, da na farkon al'umma tun farkon halitta har zuwa ƙarshen halitta, mutanenmu da aljannunmu duka su taru su ce za su umfanar da mutum da abu ɗaya, to ba za su iya umfanar da mutum ba sai abin da Allah ya ba shi dama, ya ba su dama. Ko kuma ce za su iya taruwa su cuci Allah, to ba za su iya cutar Allah ba sai dai me? A'a, wannan ma shi kalma ba za ma ɗora ta Allah subhanahu wataala ba. Babu yanda za a yi bawa ya cuci Allah ko da sun yi maja gaba ɗaya. Ta haka tunda ko ɗan adam ma ba su iya cutar shi ba ko su taimake shi ba, balantana Allah subhanahu wataala. Kaga hadisi yana ƙara nuna mana tsananin tauhidi, yana nuna tsananin tauhidi, kuma yana nuna mana ƙarshen hadisi, yana nuna mana ƙarshen adalcin Allah. Allah subhanahu wataala yake ce aikan ku da kuka sani gaba ɗaya yana gare ku, to zai kiyaye shirka gaba ɗaya. An kai aikin ko da alzara ne, gwargwadon azara, to zaka ishe shi a lahira. To zunubinka ko da azara ne, shi bayan za a ya ƙara maka, amma ladarka in azara ce, Allah zai iya lunka maka. Sai ce to Allah sai ya sake wata magana ƙasa, ya ce wa man wajada khairan, ya go wanda zai samu alkhairi te gode ma Allah. To wa man wajada ghaira zalika wala yalumuna illa ehen. To kaga ashe wani mawaki aka yake bi gambu ko ya ce ko kun lahira da kan karen sa ya zo. To a taƙaice dai hadisi yana koyar da irin wannan abubuwa gaba ɗaya. To wannan hadisi, hadisin shi ma Abu Zar al-Ghifari ne, ya ce bismillahir rahmanir rahim, al-hadith al-khamis wa 20 an Abi Zar radiyallahu anhu ailan anna an-nas min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallama ya rasulullah ذهب أهل الدثور بالأجور يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بحلول أموالهم. قال Awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bihi ko kuma tasaddaquna? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, wa kulli takbiratin sadaqa, wa kulli tahmidatin sadaqa, wa kulli tahlilatin sadaqa, wa amru bil ma'ruf sadaqa, wa nahyi anil munkar sadaqa, wa hi bul'i ahadikum sadaqa. Qalu ya Rasulullah, ayati ahaduna shahawatahu wa yakun lahu fiha ajran? Qala ara'aytum law wada'aha fil harami akana alayhi wuzrun? Wa kazalika idza wada'aha fil halali kana lahu ajrun. Rawahu Muslim. Wannan bonanza ma aka yi. Wannan bonanza ne, bonanza ne ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya. To kaga dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya gama zaman shi a duniya ya koma lahira ya zama dan wuta, to kan ma a mai kace kawai shi ya kona kanshi, saboda hanyoyi na kusanta Allah ba su da adadi. Ba shine sa ma in ka kiyaye ka karanta hadisin nan na uku ko na uku ne ko na biyu, hadisin Umar dan Khattab ko hadisin Jibril. Ai da aka zo ihsani ba ce kuma ce aka ta Abdullah ka annaka tar, amma Islam an faɗi guda biyar iya su ne. Menene imani? Guda shidda. To wancan saboda yawa malamai suka ce to misa a imani aka ambaci guda shida, a musulunci aka ambaci guda biyu, amma a ihsani aka ambaci guda ɗaya? Sai aka ce ai akwai abin da ya wuce kida. To hanyar ihsani sai ka ce 10 ne ko biyar ne. Ai ce wala zina jahadu fina, ya ce lana hadiyanahum subalana. Fina kaga zarafiya ce, malamai sun sani zarafiya ce, abu ne wanda baya da adadi. To shine Allah subhanahu wataala, sahabbai daga cikin su akwai masu kuɗi. Kasan sahabbai akwai kishi, kishi daban, hasada daban. Yanzu kaga kishi, babana muka zo wajen karatun shirya sai dai in kalle kawai zai iya sarrafa ta, kai ka ce gidansu alfaza zai hito. To sai in yi kishi, ya zan iya in koya, amma ba in yi hasada ce kai Allah sa idan bari duk karin da ni wai bace. To kaga shine hasada. To su kuma sahabbai zaman su saboda menene? A'a, komai duk abin da duk motsi, saboda shi da ma ya ce kana kullu Qur'an. To su suna son duk motsin sakanatu wal harakatu din sai kasance duka aikin lada ne. To sai suka ga a'a, yanzu ga suna zuwa yaƙi, an san dai yaƙi da aka ce sai na Ali bin Abi Talib da Khalid bin Walid, to karke ne a daga takobi, karke ne, saboda su suna da system. Allah ma ya alƙawari ba za su mutu wani yaƙi ba, kuma ba wani yaƙi suka mutu ba, kuma ba su taɓa jagorantar yaƙi ba sai an yi nasara. To amma kuma a ɗayan ɓarayin ga irin su Abdullahi bin Abdurrahman bin Auf, mutum ya tahi miƙe ba da raƙumi 1000 da kayansa, doki 1000, bawa 1000, dinari 12,000 ko dubu kaza. To kai kuma sai dai kana jiran ma a yi abincin a baka kaɗan ɗan abincin ka tafi wurin yaƙi. Kaga tun nan an san an kai according to the highest ai eh. To sai sahabbai suke ɗan ƙorafi. Wannan fa yanzu irin sai na Abdullahi dan Umar, shi duka sai da ya ƙara da kuɗin shi wurin sayan bayi, ya sai bayi sun kai 1000, bawa fa guda ɗaya in ka ƴanta fa, ka kalla guda ɗaya in ka ƴanta irin yadda kake da lada a gurin Allah, mutum ya sai bawa sama da 1000. Irin su sai na Usman bin Auf, sai na Usman ko sai na Usmana, wanda an je ma a rijiya, manzo Allah cewa zai sai rijiya, rijiyar da wani bai ya ce ba zai bari amfani da ita ba, ya mata kuɗin tsari, rijiya kuma ta wuce naira 1,000 ba haka misali, ko 10,000 ne, sai ce biliyan 1. Sabai ko ya kalli wannan, ko ya kalli wannan, aka ce mata kuɗin tsaye, aka cire, aka biya, aka mata biyan datsin rake, aka yi amfani, aka mamai, aka ce ga tana ta kaya. Shi da kake jin alfaza in Busiri ya ce hafaral bi'ra waje hajar jaisha a hadal hadaya lamma an saddaqul ada, in ji mai hamziya. To kaga su kuma su Abu Zarri din dama shirin ta hadisin, to su kuma su da kuɗi. Shi ka san bai taɓa kwana da kosisi ba, ba irin kili kai ba kana da akawun ya kai 10, ki yanzu Malam Ali da akawun ya kai bakwai ko takwas. Shi ba ma wai akawun ba, bai taɓa kwana da naira guda ba, bai taɓa kwana da ita ba. To kaga sai su kalli wa'ancan duk sun tafi da lada. Ka zo ka yi ibada, wannan ya je yaƙi, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma gashi lokaci ɗaya sai suka kai mai ƙorafi, kai mara sun yi ce kan sun mana, sai suka kai mai ƙorafi. To a lokacin sai ce to tunda haka ne, suka ce ya Rasulullahi, kaga sai suka yi ƙungiya kamar tunda ya ce min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce daga cikin jama'a annan nasa ko daga cikin sani dai mutane, min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ce qalu, suka ce lin nabi, suka ce ya Rasulullahi, to mu fa Wannan abu fa sai a hankali. Suka ce zahaba ahlud dusuri bil ujuri. Masu kuɗi sun ta duk abin da kake faɗi an sai a batun manzo, ma'ana an wa zai sai aljanna, mutum ya saya ya abu kaza, manzo Allah ce ya wajabta mai aljanna, ayi kaza, mutum ya ce to mu da mi ai duk sun kwashe komai. Ka kamar kishi ne, zahaba ahlud dusuri bil ujuri. To mu dai na farko dai, ta farko menene ummul ibadati? Sallah ko? To ai da su muka ba ke da aka ce ga sallar talaka, ga sallar masu kuɗi ba. Kaga an ga zai ce to ku masu kuɗi duk wata ku yi manzon Allah sau ɗaya jam'i, to ku talaka kullum ku ta bin jam'i. To a kila ma kana talaka ma sai su jamu jam'i baka samu ba. To yusalluna kama nusalli ko? Suna sallah suna ma'ana zahaba al dusuri bil ujur. Yace yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muka ga, ba mu su komai ba ko? Wa yasumuna kama nasumu, kuma suna yin azumi kamar yanda muke yin azumi. Kaga nan ba mu car musu da komai ba. To ina ne suka car muwa? Wa yatasaddaquna bi hululi amwalihim. To kuma suna ɗaukar dukiyarsu suna biyan kuɗin yaƙi su sai bayi, mutum ya a tahi zuwa yaƙi ya sai bayi ya tura. Akwai wasu mutane ƴaƴan na manta sunan babansu, su an gada musu kyauta tun kandan musulunci. Da aka ta zuwa wani yaƙi, akwai Umar ciki, akwai Sayyidina Abubakar, akwai wa akwai. To su daga cikin mutanen saboda sun saba da rabon kuɗi, su gado ne, mutum ya zo yana rabon kuɗi, duk kuɗin Sayyidina Umar sun fa. Amma wannan mutane suna rabon kuɗi, kai in kuɗin sun haƙare wanda ya su ya ce a ci mai bashi. Aka zo sai na Abubakar ya dakatar da shi, aka zo ya kai baban sai kai ƙarar shi inda manzon Allah ya ce ya zaka tana mu kyauta a gidan mu gado ne, duke ba za ta ƙare ba. To ka gani ko ya ce wa tasaddaquna bi hululi amwalihim, kuma suna sadaka da sauran dukiyarsu. Nan kuma kaga ba mu da abin da muke yi. Sai manzo Allah ta to qala aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? To ko zan ba ku wani abu wanda in kai shi shi ma kamar sadaka ne, kaga kamar kuna interchangeable da su kenan. Sai ka ce to a gaya mana ya Rasulullahi, kamar sun ce haka nan za ka kaddarta ta, kamar sun ce to a gaya mana. Yace to shikenan, inna bi kulli tasbihatin sadaqa, dukkanin subhanallahi subhanallahi subhanallahi. Sai da Malam Ali aka ce yanzu sai ɗauko 500 ya jiho a cikin roba, Malam Basir mai bara baka da ko sai aka subhanallahi subhanallahi subhanallahi. Kaga sai amma a'a, in ba ho kana da kuɗin ka ki bayarwa ba, a'a, in kana da kuɗin ka bayar kuma ka ƙara da subhanallahi, kai ya zama na shi ka ce subhanallahi, shi ba ya ba da kuɗin kuma ya ce subhanallahi. Kaga ya ƙara ya to sai ka kama ta subhanallahi subhanallahi. Wa kullu takbiratin sadaqa, ana yi kuma sai ka kama Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, shi ma sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqa, ana yi kana alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah, amma alhamdulillah ta kasance har cikin zuciya ake yi, ba wai iya baki ba, shi ma sadaka ce. Wa kullu tahliyatin wa baka la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kaga in ya bayar kuma ya bi la ilaha illallah, kila kai baka bayar ka kama duba waya kana chatting a masallaci, kaga an tsarma kenan. To shi ya ba da kuma ya bi la ilaha illallah, kaga riba bi kenan. Kuma wannan abun namu ne mu talakawa mu haka ba. Yace wa kullu tahlilatin sadaqa ko ma'ana ce duka ta kare. Wa amru bil ma'ruf, ka zo ga an yi awali ta zuwa sallah, haba an kira sallah ku tahi mana, kai wannan wasa da kai aga ku tahi ku yi karatu yafi. Amru bil ma'rufin sadaqatin, shi ma sadaka ne ko. Wannan yi ana man ka ga yara suna ta surutu ko ana faɗa ko ana mi ana gardama ana musu ƙwallo ta haba da wannan malam Allah yanzu ko da salati uku kai da hima wannan abubuwan na banza ba. Ka gani amru bil ma'ruf nahyi anil munkar, shi ma sadaka sadaka ce. Duk nan kaga dai ai wannan abu masu kuɗi ma suna iya yi, ba san ku ka fahimta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wace wannan yi anil munkarin sadaka wa hibul ahadukum sadaka, haka ne ko? Yake cewa ma mutum ya zo ma iyalinsa, kaga ce maka bananza ta kai bananza, wa mutum ya zo ma iyalinsa ma sadaqatin sadaka ce. Qalu ya rasulullahi ayatina ahaduna, yanzu ɗayan mu ya zo ma a shahawatu shawashi kuma ya kasance ya samu lada, wa yaqulu hu fiha ajrun. Sai manzo ya ce a'a, da ai da ma shi dan adam yake bi ashabul yamini, in dai kai aiki in dai babu lada to zunubi za a samu. Duk aikin da mumini aka ce wannan aikin ba lada to zunubi za a samu. To duk aikin da kaga mumini yayi ba a samu zunubi ba to tabbas an samu lada. Haka to ai ba baina baina a ce zunubi zunubi lada lada ba zai yi ba, sai dai zunubi dai ko lada, ashabul yamin ko ashabul shimali. Yake ce wa yakunu lahu fiha ajrun. Qala ya ce ara'aitu, ku ba ku gani, law wada'aha fil haram, da mutum ya zuwa inda yake haramun, akana alaihi wuzur, to ai ko sai ya samu zunubi. To haka zalika haka nan idza wada'aha fil halal, Lokacin da ya zo gare shi wajen halal, to kana lahu ajr, kaga sai ya samu lada. A wani hadisi da suka zo aka gaya musu wannan, sai suka rage, sai muka zo, sai muka ga su Malam Ali kuma suna aiki, sai suka ce, to ya Rasulullahi, aikin mu suna yi. Sai ce ku tai kawai, zalika wallahi yuti mai sha'u. Ai ka za ku san akwai sa su kai kara, suka ce abin da ka ba mu muke yi, to mun ga masu kuɗi masu na yi. To kaga babu dama su Allah ya musu iyaka, ce to ku daina zikiri, ai ba zai yi ba. To sai ya ce to ku ya haƙuri, zalika wallahi yuti mai sha'u. Duk mutum da aka ba dukiya an ba shi makullin aljanna, sai dai kawai in bai saya ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce yana son ya tashi tare da talakawa, ya zauna aljanna tare da talakawa. Amma fa shi ma ya nemi tsari da talauci, saboda ‘yan talauci bai taɓa zama illa ba, to ba kamar irin wannan ƙarnin. A can da ya kasance imani na da yawa, to talaucin mutum ba zai sa ya sauka doron imani ba. To yawan da zan imani yake kekere bai da yawa, mutumin da baka tunanin ya yi abu, yanzu kana son haka, bari malami ya ce ya sai rago malam alai a za a yi layya, ya sai rago 200,000, sai ya bashi 200,000, ya ce 50,000 da an sauko idi, sai ya wasa kila sai bayan sallah, sai wata ya makale. Mai ƙoƙari ne ba sai da yawa wata ɗaya da ai kuma kare alƙawari. Ehe, ai da ma ce alamomin munafiki guda uku ko? To shi ka sa a'a, shi talauci kowa ya nemi tsari. In ga talauci, karatu ma ba za ka yi ba yanzu. To littahi ma wannan kuma sai ka ji naira 10,000 kaza, an kace za ka sai wa mala 10,000 kila ko Sahihul Bukhari, kaga sai ka ta zagaye zagaye, baka da wadda wanda zaka karatu, kaga ba karatu. To yanzu in baka da kuɗi, yanzu a ce za a yi auren ƙanwarka a Kano daidai da sallar na sanda ake ɗaukar mota naira 50,000, ka bincika aljinka naira 30,000 ne, nawa za ka ba ƴan uwa, nawa za ka ba uwa, nawa za ka yi mota? Kaga ashe talauci, in talauci bai taɓa zama illa ba, to ba kamar yanzu. Su kuma kuɗi in ba su taɓa amfani ba kamar yanzu. Saboda yanzu sai ka sai aljanna lokaci, yanzu sai ka samu mutum ɗaya biya mu mutane ma aikin hajji miliyan 11 ko miliyan 10, biya mutum 10 lokaci ɗaya su tafi. To kaga dai in ya samu dai ko dai uku ya biya mu, aka samu ikilasi ya biya musu don Allah cikin 10 ɗin, ko da bakwai sun tai a banza, a ce a su an can sauran dure, aka dai samu ko da kujera ɗaya biya don Allah, ai an samu duk abin da aka samu. To ashe da akwai wani littafi cikin kuma ban san mai littafin ba, ko kai ne ko shi, wanda ake cewa wai talaka za su shiga aljanna, masu kuɗi sai da shekara 500. Cikin ina ganin hadisin kana kila karatu da muka ma ne kwanan baya ko naka ne ko ina tunani kamar cikin hadisin ka ne, cikin littafin ka ne. To a ce mutum mai kuɗi zai shiga, talaka zai shiga aljanna, sai mai kuɗi an shekara 500. Wa inna yawmin inda rabbaka ka alfa sanatin ma ta'udun, shekaru kai ko shekarun duniya ka shekara 500 kai mai kuɗi in talaka, sannan a ce maka yanzu kai ka yadda wai sai ka shekara 500 aljanna sannan Abdurrahman bin Auf ya shigo aljanna, kana ganin zai yi? Ko sai ka shekara 500 sannan sai na Usman bin Affan ya shigo, kana ganin zai yi? Ai shi hadisin mun sha bayani a wannan, a ce wai masu kuɗi sun shiga, talaka sai sun shiga aljanna shekara 500 sannan masu kuɗi su shigo. A'a, hadisin ba da ma'anar shi ake karanta shi ba, da lafazan shi, amma inda ma'anar shi ne, kaga duk masu kuɗin nan mutum ya je ya gina masallatai, ya kai mutane aikin hajji, ya ciyar da marayu, ya ciyar da komai, kai baka da kuɗi kuma sai ka riga shiga aljanna har da shekara 500, wanda in certificate ne ya sai kusan 1000. Ehe, a'a, me hadisi yake koyarwa? A'a, yana kwaɗaitarwa in Allah ya ka talaka ka gane ba a son ka, wai an nan ƙara ma a gane cewa ana tare da kai, ba wai a'a ba. Ai akwai wanda ya kuwa kuɗi, sai na Ibrahima kare 1000 gare masu mai kiwo, to sai ka shiga aljanna ka bar shi shekara 500. Kaga ashe ba ana nihin wai duk mai kuɗi sai ya shekara 500 kana cikin aljanna ba. Ana dai son a nuna maka cewa don Allah ya yi ka talaka, kada ka gane cewa wai ba a son ka ne. A'a, kai ma akwai wani manzala gare ka a gurin Allah subhanahu wataala, saboda ko ba komai dai ko lahira dai mai kaya ka wahala. Inda kuka tashi zuwa Sokoto aka ɗaure bamba aka cika ta nan aka dankare ta har sama da kaya. To in aka kwance ta aka yi ɗaya ɗaya, mutane ba za su sake ɗaukar kayan nan ba. An zo can wajen Elisha Wajen akuri an tsaya an ce a kwakkwance kowa duk abin da ka ciro ɗaya bayan ɗai. To ai wannan binciken ɗaya bayan ɗaya, jikakka yanzu ba za su sake ɗauka kayan ba, kuma ko ba komai an wahal da kai. To kaga ashe kawai abin da ake nuna mutane, amma ba ana ne wai a'a don kana talaka wai a wai zaka shiga aljanna, wai a ba aljanna masu kuɗi aljanna inda mutum ya bi Allah aljanna shi ai tsada tsada ma take da ita. Eh, na'am. Malam yake cewa in mutum ya je ga haramun to kuma zai samu zunubi, in kuma je a halalin ɗinsa kuma zai samu lada. Sai ya kaga a nan hadisi yana ƙara koyar da wani abu. Ashe ita ladan nan ta ko'ina ana samunta. A masallaci ana samun lada, a mu'amala ana samun lada, a gidanka da iyalinka ana samun lada. Ba san ko an fahimta ba. Shi mumini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mamaki aikin mumini, dukkan aikin shi ai lada ne. Ko in ya rasa ya ce ya ma'ana in shari ya samai ya ce alhamdulillah, ko Allah ya kawo, ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai Allah linka mai. Ai mutum ya rasa abu ya ce inna lillahi, Allah zai dawo mai da sama da wannan abu. Ko wannan ko san hadisin Ummu Sulaim. In kuma ya samu kuma ya ce alhamdulillah, kuma sai Allah haka ko ai aka ce in kuka gode ma Allah, Allah zai kara muku. Eh, to kaga shine mumini kenan yake samu. Na'am. Wannan mun kai ƙarshen wannan hadisin, sai mu shiga hadisi na 26. Akwai lokaci ko? Shi ma hadisin Abu Huraira ne. Na'am, shi ma yayi kama da wancan hadisin ta hanyar siyaki. Yace الحديث السادس وعشرون عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كل سلام من الناس عليه صدقة، كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين اثنين صدقة، وتعين الرجل في دابته وتحمله عليها أو ترفع له عليها متاعه صدقة، وكلمة طيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميل الأذى عن الطريق صدقة. رواه البخاري ومسلم. Kaga nan ma shi ma ai bonanza ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, shi ma yake cewa, Abu Huraira ya rawaito hadisi ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu salam, da dukkan isu mutane kace mun salamu alaikum, wannan sallaman, ita sallama in kai sunna ce, amma wajibi ne in kawo mutum ya ansa, dole shi ne ya ansa, dole shi ya zama wajibi. Jiya ne wa mun sallama sai ce salamu alaikum, ce amin. In mutum ya ce ma amin, kana da ma kai karate, saboda me mutum ya maka salamu alaikum ka ce mishi amin? Ai ba hujja ba ne. A'a, ko ka ce mai ka maimaita mai irin lafazin da ya gaya ma, ko kuma sama da yawan da ya gaya ma. Shi wannan Abu Zarrin duk duniya shi kaɗai fara manzo Allah sallama. Da ya ce mishi assalamu alaikum ya assalamu alaikum, assalamu alaikum rasulullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzo Allah ya ce mishi amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai manzo Allah ya ƙara mai. Shine wanda ya fara sallama a duk sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk bai taɓa jin kowa mai sallama ba sai gare shi. To kaga kuma an kawo mutum sallama ana buƙatar ka ƙara. Ka zo kawo mutane sallama shi ma sadaka ce. Kaga ka wuce salamu alaikum, ina wani, salamu alaikum, ya kasuwa. Ka kire kai baka da ko titi, ana rabon kusan ana yin sadaka. Sai ka tsaya kaka nan haka yan tumatur, insha Allah kila kawo mutum 10 sallama. Kaga ai ka samu lada kenan. Ehe, to ka da manzo Allah ce ku watsa sallama ko? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu salam minan nasi alaihi sadaqatu, dukkan sallama daga mutane sadaqati. Kullu yawmin tadali'u fihi shamsu, duk sadda rana ta fito sai ka dibi wani wanda bai da shiri da shi da wani, ko tsakanin wa da kane, ko tsakanin mata da miji, ko ɗa da uba, ko aboki da aboki, ta'adilu bayna isnani, ka daidaita tsakanin mutum biyu, ka daidaita su, ma'ana ka sulwanta su, to shi ma sadaqatun sadaka ce, shi ma kai sadaka ne. Yace wata inin rujulun, haka kaga irin kamar kila yanzu baba misali yanzu irin su zaka zo kauye, kaga tsoho zai hau keken shi, kila keken tana dan matsawa, sai ka ko kuma jaki ne ya ki tsaya, sai ka riƙe mai har ya hau jakin shi, shi ma ka riƙe mai ma ya hau ko wata inin rujul ala dabati, haka ne ko? To ka taimake shi akan dabba shi, shi ma sadaka ce. Ke taimako akan dabba ta kuce ne, ka tare mai. A'a, kaga za ta fada wani wuri ne, ka tare mai. A'a, ka riƙe mai ya hau, duk taimako ne. To ga na biyu na ma, a'a, har ka ɗauko kayan shi ya hau sama, ka ce baba ka gyara, ya gyara, sai ka ɗauko mai itacen shi ka riƙe mai ya ɗauka, ko gwallon shi a karkara ne, sai ya ma'ana ka ɗora mai a sama, ya yi ce ka saki ta shi wata ko alaiha aw tarfa'u lahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka ɗauko mai kayan shi ka ɗora mai sama. Yanzu in mota injin ɗin mashin ne wa, sai tsoho ce tura min ɗan ɗanga, sai ka tura mai har ya tashi.
Ya tashi can takalmin shi ya faɗo, to baba riƙe, ya riƙe, sai ka je ka ɗauko mai takalmin shi, sai ka ko kuma ka buga mai sai da ya riƙe, ka caccaka mashin ɗin, ka shacce shi, sai ka bashi ta yi. Wannan shi ma duka sadaqatin sadaka ce. Wa kalimatin ɗayyibatin, magana mai daɗi. Wani da Allah kuɗin da ka ansa, da Allah akwai su, ban da su ba zan bayar ba, kai kuwa ci kai kuwa wallahi biyar bashi. A'a wani gaskiya insha Allah ai ina san da su kwanan nan insha Allah kaza kaza. A'a, da kalma mai daɗi, kalimatin ɗayyibatin. Ko almajiri, ka san in kana kasuwar ƙauye, to in baka da imani ba mai kure ka irin almajiri. An dawo maka horarka, in kai muddi ɗaya ya kalle ka, in ka koma cikin ne sai haka tun ba haƙushe ka ɗauka ka bashi. To a'a, kada ka bashi ka ce kai da Allah ga dan naci. A'a, wannan sai mutum na za ka san kawai sai ga irin wannan. To a'a, kada ka bashi ko ka bihi da surutu, da ka bashi ka bihi da surutu gara ma kai mai kalma mai daɗi ka hana shi. Eh, to shi ma wa kalimatu tayyibatin sadaka ce, a ce kalma mai daɗi kai mai sadaka ce. Haka haka ne ko? Yace wa bi kulli kadawatin tamshiha ila sala, kayi alwalarka daga gida, takuyi takuyi daga can ka taso ka zo masallaci, shi ma sadaka ce. Ka san kafar dama a rubuta lada, kafar hagu a rubuta zuni. Tabbas masallaci kayo dare tun da ka taso, ko da wani ya tare ka bisa tambaye ka wani kaza kaza, amma an bala ne an ka gaggaisa, to sai da bayan wuto, to shi ma dai sadaka ce. Wannan ka sai yasa ake son mutum da inda yake yi alwala, ladar da kake samu kila ma wurin sallah baka samun ta. Lada in mutum sa wurin sallah, in sallah ana sa lada nawa ne? 27 ko 25. To da ɗakin Malam Bala kan zai kawo na ya taki 100. Eh, haka ne ko? To ka gani ko? Ya ce kullu kadatu tamshiha ila salati sadaqatu wa tumdil aza, kaga dutse ko kaya ko wani abu mutum ya zo sai ya kau da shi, shi ma sadaqatin sadaqati. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin. Zamu aje saboda ƙwarewar lokaci. Dama dai ba wai ana karatun, amma mun san kowa ya rige ya san dai karatun, ko mun taɓa saukar littafin nan gaba ɗaya. Don haka abin da muka daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda aka yi kuskure Allah shi ya yi mana gaba ɗaya. Kuma dama dai karatun an dawo ne a yau, ko san an yi dogon hutu akan karatun. Za mu aje in akwai tambaya, in babu tambaya kuma sai mu yi addu'a mu tashi. Na'am.
Magana cikin masallaci ko ɗaga waya?
A to ai in ka ce magana ɗaya ka aje, magana cikin masallaci lada gare ta, ta gyaran sallah ko? Eh, to ta gyara ce ko aka san haka?
Masu ɗaga waya suna magana.
Eh, to shi dai masallaci ba a yi shi don ɗaga waya kana magana ba. Shi yasa ma mai itikafi ma ba amma ya zauna da waya ba. Sannan kai akwai dai uzura dai da dama waɗanda ba a yi in ana ɗaga waya, in ana cikin masallaci. Saboda in dai ba kamawa ta yi ba, kuma shi ma ba waya ba. Amma yau kuna da kuna na ma'ana uzuri ne a ƙauye ne, ka san a sai ga an zo an fake ruwa an yi menene. To suna, amma dai kawai mutum ya je ana sallah ko kuma za a yi sallah ko ana jiran liman, ka ɗaga waya a masallaci, ciniki ma ba a yadda a yi ba. Allah manzo Allah ya cire mishi albarka. Cinikin da aka yi a tambaye ka abu kaza nawa yake, eh kashi amma ɗayaro mu albasar nawa yake, dubu kaza yake, amma cire mai kaza kaza kaza. To ko da ko an saida shi fiye da yadda yake so, wannan kuɗin Allah ya zade musu albarka. Shi kuma ka san ita albarka daban, yawa daban. Za ka ga ka samu abu da yawa, to amma kuma Allah ya cire mishi albarka. To ba a ciniki masallaci, ba a ciniki a cikin shi. Masallaci da ma an yi masallaci din zikiri, sallah, mene da karatun Alkur'ani ko da masu manzo Allah ya faɗi an yi masallaci a kansu. Ai kila wannan tambaya za rige ta yi ta ko akwai ta. Da lokaci ya rige yayi, malam ai mana addu'a mu tashi. Ya addu'a.